Yaƙi dai an ci gaba da yi a yau ɗin nan ma dai, saboda gaba ɗaya ƙasar Iran yanzu ta kai wa ƙasashe shida da ke wannan yanki hari. Ta kai wa Qatar, ta kai wa Bahrain, ta kai wa Dubai, ta kai wa Jordan, ta kai Oman. Oman ma wannan shine karo na farko da ƙasar Iran ta kai mata hari. Nan da nan ƙasar Oman ɗin ta ɗauki mataki domin kiran ambasadan ƙasar Iran ya yi mata bayanin menene dalilin da yasa ƙasar Iran ta yi attacking ɗin ƙasarsa a wannan karan da makamin drone. Wani abu ya zo da bazata, ganin cewa ƙasar Oman ta kasance ƙawa ga ƙasar Iran, ko kuma za a iya kiranta ƙasa da ta kasance neutral a wannan yaƙi da ake yi. To amma wannan karan abin ya shafe ta. Duka dai a cikin kai harin da Kuwait, duka waɗannan ƙasashe yau sun sha lugudan wuta daga Iran. Sannan ita ma ƙasar Iran ɗin ta sha lugudan wuta daga gurin Amurka, domin an yi amfani da waɗannan ƙasashe, musamman Bahrain, Kuwait, Bahrain da Kuwait sun ba da dama an ci gaba da amfani da filayensu domin kai wa ƙasar Iran hari. Wannan abu bai daɗi ba, kuma Iran ta ƙara confirming yau cewa Hormuz fa yanzu an shutting down ɗinsa, ba wucewa, babu shiga ba fita, babu maganar buɗewa har sai ƙasar Amurka ta daina kai hari, sannan kuma a zo a zauna a yi wata sabuwar yarjejeniya ta daban game da irin waɗannan abubuwa da suke tasowa daga ɓangaren shi Donald Trump.
Allahu akbar kabiran. Wallahi bacci ya ƙare wa Trump. Bacci ya ƙare wa Trump gaba ɗaya. Tun da Mujtaba Khamenei ya ce wallahi sai ya ɗauki fansan mahaifinsa. Tun daga lokacin Trump kwata-kwata ba shi da nutsuwa. Ko kaɗan nutsuwarsa babu. Saboda a halin yanzu ku duba, a jirgin sama yake tafiya, duba irin dakaru irin na jiragen yaƙi da ke ba jirgin sa kariya a sararin samaniya. Ku duba ku gani, saboda Allah, saboda Annabi. Duk mutumin da a sararin sama ma bai yarda da kansa haka ba, wani irin nutsuwa ne ya rage masa a gadon baccinsa? A sararin samaniya a cikin jirgi ya rasa nutsuwarsa, jirage ne daban-daban ke ba shi kariya, to ina ga yana gadon baccinsa? To Allah ya ƙara ɗaukaka musulunci da musulmai, Allah ya ƙasƙantar da kafirci da kafirai.
Da gangan gwamnatin Najeriya ta zuba ido ana kashe talakawanta, duk da kuwa akwai matakin da za ta iya ɗauka. Wanda sai yanzu da aka kusa zuwa yin zaɓe, gab da zaɓe ne suke ci gaba da nuna ƙarfi da kuma iko, sannan kuma da yunƙurin murƙushe ta'addanci domin kawai a samu damar yin zaɓe a sassan Najeriya. Wannan dai shine maganganun da wasu suke cewa biyo bayan nasarorin da hukumomin tsaro suke samu a ƙasar a halin yanzu. Majiyarmu ta samu ra'ayoyin jama'a waɗanda suke tabbatar da cewa dama babu wani ta'addanci ko rashin tsaro ko kuma wani tsagera da zai yi awa 24 yana cin karen shi babu baka a cikin Najeriya kuma ya sha, in dai da ba da sanin wato hukumomin Najeriya ba. Kamar yadda suka ruwaito a wani jawabi na tsohon shugaban ƙasar Najeriya, wato Janar Sani Abacha. Jama'a suna ganin cewa wannan sabon tsari da kuma ci gaba da ake samu akan daƙile matsalar tsaro, inda ko a baya-bayan nan a jihar Zamfara kaɗai an samu nasarar hallaka 'yan ta'adda sama da 300 a wasu hare-hare da hukumomin tsaro haɗin gwiwa da 'yan sa kai suka kai a wasu ƙauyuka a cikin jihar. An kuma ji wata gagarumar nasara da rundunar tsaron Najeriya ta ce ta samu a daidai lokacin da ta ceto ɗalibai 44 da malamansu da aka sace a makaranta a jihar Oyo, wanda wannan ma hukumomin sun tabbatar da cewa ba ƙaramin nasara ba ce ga tasirin tsaro da tabbatar da zaman lafiya a ƙasar. To amma sai dai a ɓangare guda kuma 'yan Najeriya suna cewa wannan wani salo ne na yaudara da ake so a ribace su da shi ta hanyar bayyana wa'innan nasarori da hukumomin suke samu akan 'yan ta'adda, wanda suna ganin cewa da zarar an yi zaɓe an gama kuma, wato angulu za ta koma gidanta na tsamiya, sannan kuma 'yan ta'addar za su dawo su ci gaba da cin karansu babu baka a faɗin ƙasar. To amma ku a ganin ku, wannan nasara ce da ake samu ta tsakani da Allah, ko kuwa dai akwai siyasa a ciki? Suna na John Tech, mai kawo rahoto kai tsaye daga Gabas Tsakiya da sassan duniya gabaki ɗaya. Ku ajiye mana ra'ayinku a ɗan akwatin comment section. Allah ya samu dace, Allah ya zauna da Najeriya lafiya. Nagode.
Allahu akbar kabiran. Wallahi bacci ya ƙare wa Trump. Bacci ya ƙare wa Trump gaba ɗaya. Tun da Mujtaba Khamenei ya ce wallahi sai ya ɗauki fansan mahaifinsa. Tun daga lokacin Trump kwata-kwata ba shi da nutsuwa. Ko kaɗan nutsuwarsa babu. Saboda a halin yanzu ku duba, a jirgin sama yake tafiya, duba irin dakaru irin na jiragen yaƙi da ke ba jirgin sa kariya a sararin samaniya. Ku duba ku gani, saboda Allah, saboda Annabi. Duk mutumin da a sararin sama ma bai yarda da kansa haka ba, wani irin nutsuwa ne ya rage masa a gadon baccinsa? A sararin samaniya a cikin jirgi ya rasa nutsuwarsa, jirage ne daban-daban ke ba shi kariya, to ina ga yana gadon baccinsa? To Allah ya ƙara ɗaukaka musulunci da musulmai, Allah ya ƙasƙantar da kafirci da kafirai.
Da gangan gwamnatin Najeriya ta zuba ido ana kashe talakawanta, duk da kuwa akwai matakin da za ta iya ɗauka. Wanda sai yanzu da aka kusa zuwa yin zaɓe, gab da zaɓe ne suke ci gaba da nuna Ƙarfi da kuma iko, sannan kuma da yunƙurin murƙushe ta'addanci domin kawai a samu damar yin zaɓe a sassan Najeriya. Wannan dai shine maganganun da wasu suke cewa biyo bayan nasarorin da hukumomin tsaro suke samu a ƙasar a halin yanzu. Majiyarmu ta samu ra'ayoyin jama'a waɗanda suke tabbatar da cewa dama babu wani ta'addanci ko rashin tsaro ko kuma wani tsagera da zai yi awa 24 yana cin karen shi babu baka a cikin Najeriya kuma ya sha, in dai da ba da sanin wato hukumomin Najeriya ba, kamar yadda suka ruwaito a wani jawabi na tsohon shugaban ƙasar Najeriya, wato Janar Sani Abacha. Jama'a suna ganin cewa wannan sabon tsari da kuma ci gaba da ake samu akan daƙile matsalar tsaro, inda ko a baya-bayan nan a jihar Zamfara kaɗai an samu nasarar hallaka 'yan ta'adda sama da 300 a wasu hare-hare da hukumomin tsaro haɗin gwiwa da 'yan sa kai suka kai a wasu ƙauyuka a cikin jihar. An kuma ji wata gagarumar nasara da rundunar tsaron Najeriya ta ce ta samu a daidai lokacin da ta ceto ɗalibai 44 da malamansu da aka sace a makaranta a jihar Oyo, wanda wannan ma hukumomin sun tabbatar da cewa ba ƙaramin nasara ba ce ga tasirin tsaro da tabbatar da zaman lafiya a ƙasar. To amma sai dai a ɓangare guda kuma 'yan Najeriya suna cewa wannan wani salo ne na yaudara da ake so a ribace su da shi ta hanyar bayyana wa'innan nasarori da hukumomin suke samu akan 'yan ta'adda, wanda suna ganin cewa da zarar an yi zaɓe an gama kuma, wato angulu za ta koma gidanta na tsamiya, sannan kuma 'yan ta'addar za su dawo su ci gaba da cin karansu babu baka a faɗin ƙasar. To amma ku a ganin ku, wannan nasara ce da ake samu ta tsakani da Allah, ko kuwa dai akwai siyasa a ciki? Suna na John Tech, mai kawo rahoto kai tsaye daga Gabas Tsakiya da sassan duniya gabaki ɗaya. Ku ajiye mara ra'ayinku a ɗan akwatin comment section. Allah ya samu dace, Allah ya zauna da Najeriya lafiya. Na gode.